ومقداره العظيم. Yan uwa, assalamu alaikum. Babu juludil maitati qabla an tudbagha. Wannan babu zai magana akan fatar mushe kafin a jeme, me matsayinta a wajen musulmi. حدثنا زهير بن حرب حدثنا يعقوب بن إبراهيم حدثنا أبي عن صالح قال حدثني ابن شهاب أن عبد الله بن عبد الله أخبره أن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر بشاة ميتة فقال: هلا استمتعتم بإهابها؟ قالوا: إنها ميتة. قال: إنما حرم أكلها. حدثنا زهير، زهير يا زنتدمو، ابن حرب دان حرب. حدثنا يعقوب، يعقوب يا زنتدمو، ابن إبراهيم دان إبراهيم. حدثنا أبي، يتي بابانا، حدثنا أبي، بابانا يا زنتدمو، عن صالح، أبن دي كربو دغ صالح. حدثني ابن شهاب، ابن شهاب يا زنتدني، أن عبد الله بن عبد الله، cewa Abdullahi dan Abdullah, akhbarahu, ya gaya masa, anna Abdullahi ibn Abbas, cewa sai dai Abdullahi dan Abbas, ɗaya daga cikin abadila, akhbarahu, ya gaya masa, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, cewa manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi, marra bishatin maitatin, ya bi da ta wajen wata akuya ana janta za a je a yadda ita a mushe. Faƙalar, sai manzo Allah ya ce: halla istamta'atun bi ihabiha, me zai hana ba za ku je ku feɗe ta ku yi amfani da fatar ba? Qalu innaha maitatun, suka ce manzo Allah mushe ce fa. Qala, sai manzo Allah ya ce: inna ma haruma akaluha, ai cinta ne aka hana. To wannan magana ake akan fatar da take mushe, a iya feɗe ta a yi amfani da ita. Amma mu sani a nan gashi su abin da malamai na mazhaba suka tafi a kansa, mazhaba Imamu na Maliki, a iya feɗe ta a yi amfani da fatar. Kaga shi nama an riga an gama da shi, ba a ci ba, sai dai idan an shiga mai halin matsuwa kamar za a mutu. Idan aka shiga halin matsuwa kamar za a mutu, to ya halitta a yanki mushe a gasa ko a dafa a ci. Amma in an samu abin da ba wannan ba, sai a gina a rufe saboda kada wani ya gani ya ci. To amma fatar a iya amfani da ita, amma amfanin mu lura, ba za a yi sallah da ita ba, kuma ba za a sayar ba. Yawwa, fatar mushe ba za a yi sallah da ita ba, ba za a sayar da ita ba, amma a iya yi amfani da ita a gida. Kamar misalin a jeme ta a yi buzu a rinka zama, a jeme ta in akwai wani abu da za a yi wa ƙwarya ko wani abu wanda za a yi mashi irin abubuwa na al'ada, to a iya yi. Eh? Ko salka, yawwa malam Gali, ko salka a iya yin salka da ita. What, eh? Ina zuwa malam. To shikenan, malam Gali ya ce salka, ka ce takalmi, to da takalmi ma a iya yin takalmi, amma shi takalmi yana da matsala ne, zan zo kan matsalar, shi yasa ka ji na yi maka magana.
A iya yin kamar salka da ita, a iya yin kamar takalmi, a iya, me za a ce, a iya rufe laya da ita. An fahimta? Abubuwa dai na amfani a iya yi da ita. To amma ba za a yi sallah da ita ba, ko ba za a sayarwa wani da ita ba. Abin da ya sa magana takalmi a iya yi, malamai masu bayani sun ce Annabi Musa lokacin da Allah zai gana da shi, da ya zo Wadil Muqaddas Tuwa, sai Allah ya ce fakhla'na alayka innaka bil wadil muqaddas tuwa. Annabi Musa a cire takalmi, an zo babbar fada. Aka ce to ba maganar takalmin ba ne, ba maganar fata bace, a'a, takalmin da aka yi masa, fatar da aka yi masa takalmi da ita da mushe aka yi. To kaji illar, kaga maganar ta zo ta haɗu da cewa ba za a yi sallah da ita ba, ba za a kuma sayar da ita ba. Tunda misalin ai almusalli yunaji rabbahu, mai sallah yana gana da ubangijinsa, aka ce ba za a yi da akan fata ta mushe ba. To Annabi Musa shi ma yunaji rabbahu, Ubangiji ya ce to a cire takalmin nan, a kwaba takalmin nan. Amma ai kaga mai Badamasi, wani malami ne mai yaban manzon Allah, da yana yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wadasa bin alaihi musharrafatal busda. Manzon Allah da ya zo fada za a yi magana da shi, ya ga kwarjinin fada zai tuba takalmi, sai Ubangiji ya ce a bismillah bismillah annabi Muhammad bismillah, ku tawo ku hawo ku ɗora takalmin ku. Saboda takalmin nasa shi fatar ba ta mushe ba ce. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana ya yi sallah da takalminsa, to wata rana kuma sai ya zo sai ya cire takalmi, sai sahabbai suka ciccire takalminsu. Sai manzo Allah ya ce a'a, dan me kuka cire takalminku? Suka ce a'a manzo Allah, ai mun ga ka cire naka ne. Ce to ai ni ban tabbatar da tsarkinsa ba ne. Wannan fa shine asalin addini. Amma bara ka ji wata magana, shi in harka ta daratawa ce, Allah za a yi wa ita, annabi za a yi wa ita, addini za a yi wa ita, wani mai mutunci ne za a yi wa ita, Allah ba ya cewa ka a'a. Maganar ta fito? Saboda ita daratawa Allah yana santa. Mai Allah yake cewa da Yahudawa wanda an aiko musu mafi yawan annabawa, annabi huɗu ne kawai ba Yahude ba. Duk annabawan nan annabi huɗu ne kacakal ba Yahudawa ba. Mai Allah yake cewa? Qala Allah inni ma'akum la in aqamtumus salata wa ataytumuz zakata wa amantum bi rusuli ko wa azzartumuhum wa aqradtumullaha qardan hasana la udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Kai dan baba ko ya hadda ne ko tana dan gargada ne? Allah ya ce da Yahudawa, la in aqamtumus salata, muddin za ku tsaye da sallah, wa ataytumuz zakata, kuma kuna ba da zakka, wa amantum bi rusuli, kuma kuka ba da gaskiya da annabawana, wa azzartumuhum, kuma kuka girmama su, wa aqradtumullaha qardan hasanan, kuma kuka baiwa Allah rance rance mai kyau, ba da kwarkwara ba. Qardan hasanan shine ka ba Allah abu zuciyarka garau tatas. A'a, ba ka ba da ba dan kaza, ba ka ba da ba dan birgewa, a'a, kawai ka yadda ka ji ka gani ka ba da. To wannan layi shi kuma buɗe yake sai inda ka tsaya. Yawwa, buɗe yake sai inda ka tsaya, domin shi wanda za a yi wa yana da abin da zai biya. Duk abin da aka yi wa Allah yana da abin da zai biya. Yawwa, Allah ya ƙara Maulana Shehu Ibrahim yadda Kaulaha a lokacin aka kawo masa wasu kuɗi masu bala'in yawa, saboda kuɗin ba za a iya a ce a ba mutum direct ba, sai gwamnati ta shiga tsakani. Saboda haka sai gwamnati ta turo ma'aikata daga ma'aikatar economic su gaya wa Shehu Ibrahim cewa ga yadda ake investment, a yi investment iri kaza yana da amfani, kaza yana da amfani, kaza yana da amfani. Duk da suka gama sai ce to haka ne, ya ce to nima ina da wajen investing ɗina. Allah ya ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha wa ma anfaqtum min shay'in ko yuwaffa ilaykum wa ma anfaqtum min khairin yuwaffa ilaykum min khairin. To saboda haka ni ba zan karɓi naku ba, zan karɓi na Allah. Aka rabar da dukiyan nan gaba ɗayanta, bai canja gida ba, bai canja mota ba, bai canja wa 'ya'yansa ba, haka. To amma yanzu me yake faruwa? Abinda Allah ke masa na wasa ne? Har mutanenmu suka gama yi wa Shehu, Allah ya kara masa yadda, ba su da ƙarfin da za su ɗauki jirgin sama a ɗauko shi, sai bayan fatin halifofinsa ake shata jirgin sama a ɗauko su. Yaya ba yi wa Allah ya ba shi ko Allah yake masa? To shi yasa na ce Allah wajen ka yi masa sai inda ƙarfinka ya tsaya, amma duk abin da aka yi masa yana da abun biya. Abin da Allah ba ya so, kyautar shiga ɗaki kai kuka. In ka san haka za ka yi kakkai wa Allah, riƙe kayanka. Eh, ai gaskiya ne, kyautar shiga ɗaki kai kuka, me ya Allah ya ce ba na so, kakka ma soma. Abin da ke hujja akan wannan, sai dai Abubakar, Allah ya kara masa yadda, da manzo Allah ya ce yana neman a kawo taimako na musulunci, duk abin da ya mallaka, wallahi kai da ganin kwarankacaman ɗaki da gida da duk aka yi ɗauko ya kawo. Manzo Allah ya ce Abubakar, me aka bawa, me ka bawa kanka da iyalanka? Ya ce na ban masu Allah da annabinsa. Allah bai biya ba? To saboda haka shi abin da ya shafi daratawa, wato kada mu yi wasa da shi, domin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana akan sha'anin daratawa, yana gaya mana cewa wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Mutane karanta fahimta, shi yasa Allah yake mamaki, yake tambaya, yake cewa wai wannan abu da yake faruwa tsakanin mutane, afala yatadabbaruna alquran? Wai ko Qur'anin nan karanta shi kawai ake, ba a la'akari da abin da yake faɗa. To dai ka duba wannan yanzu, dan Allah, mutumin da ya fahimci wannan, mutumin da ya fahimci wannan, wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub, ba abin da zai sa wato a girmama harkar Allah sai jin tsoron Allah. Wannan fa ita ta kawo yau ake cire takalmi in za a shiga masallaci, ita ta kawo ake cire takalmi in za a shiga makaranta, ta kawo ake cire takalmi in za a je wajen malami. In za ka doshi malami sai ka cire takalminka. Wannan duka yana cikin wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Amma mutane abin da bai kai ya kawo ba sai ka ji ana ta kumfan baki, saboda me? Ba a da aikin yi. To abin da nake son faɗa a nan, tushi yanzu mun fahimci me yasa Annabi Musa aka ce tuɓe takalminsa. Duk da yake matsayin Annabi Musa da na Annabi Muhammadu ba ɗaya ba ne. Matsayin Annabi Muhammadu to ya fi na Annabi Musa. Yawwa, yawwa. Saboda haka da kaga yanzu shi kullum abin da ake cewa wanda ya fi ka sanin Allah Ya fi ka jin tsoronsa. Wanda ya fi ka sanin Allah ya fi ka jin tsoronsa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda jin tsoron Allah, idan iska ya taso, ya hankalinsa ya dinga tashi kenan, ya dinga addu'a kenan, Allah Allah, amincinka Allah. Balantana hadari. Wata rana Aisha ta ce, haba manzon Allah, mu in iska ya taso sai mu ga hankalinka ya tashi. Ce, bari Aisha, bari, Allah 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 Allah, sai lallabawa. Abinda baka so sai faru yanzu yanzu nan. To Allah lallaba shi za a yi ta yi. Yawwa, abin da ya shafi girmamawa da daratawa, to wannan shine abin yi. To saboda haka kaga a yau da za ka zo ka yi sallah da takalmi, to yana san wasu ma za su iya haɗa ka da kablasan. To wannan la'allallah wani zai ce da ni, wani zai ce da ni, to ai akwai hadisin ayyuma ihabin addu biga faqad tahura. Akwai hadisin duk fatar da aka je me ta tsarkaka. Malamai sun ce kada ta zama ta mushi, kada ta zama ta alhanzir, kada ta zama wa'annan. Jima tana tsarkake fata, amma ya danganta ga tsarkin fatar. Babu qatl khinzir. Wannan babin zai bayani akan kashe alhanzir. Wa qala Jabir: harrama an-nabi sallallahu alaihi wa sallama bay' al-khinzir. حدثنا قتيبة ابن سعيد حدثنا الليث عن ابن شهاب عن ابن المسيب أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده ليوشكن أن ينزل فيكم ابن مريم حكما مقسطا فيكسر الصليب ويقتل الخنزير ويضع الجزية ويقبض المال ويفيض المال حتى لا يقبله أحد. حدث وقال جابر، جابر يتي: حرم النبي صلى الله عليه وسلم بيع الخنزير. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana sai da alkhanzir. To ai abin da ba za a ci ba kuma abinci ne, to me amfanin a sai da shi? Kaga bai da amfani. Yawwa, to saboda haka manzo Allah ya haramta a sai da alkhanzir, kamar yadda bayanin ɗazun ya gabata cewa idan akuya ko dabba ta zama mushe, kaga baya halitta a sai da ita, tunda ba za a yi amfani da ita ba. Yawwa, to saboda haka cinikin alkhanzir baya halitta. Dan idan aka yi wasa sai ka ga mutum ya samu wata kwangila ta siyo alkhanzir a kai waje kaza, to sai ya ga cewa to ai shi ba ci zai yi ba, to in dai shi ne to ba a saya ba, balantana a sayar. Yawwa, ba a saya ba a sayar ba. Shi saɓanin giya ne. Giya ita ba a siya ba, ba a siyar ba, ba a sha ba, ba a bayar ba. To amma akwai wani abin da ya faru, wani bawan Allah ya yi wani abu, Abu Muhammad, wanda ya yi risala bijimi a cikin mazhabar Imamu na Maliki, yana da abokinsa Abu Maharazu.
Ana cewa classmate ɗinsa ne, abokin karatunsa ne, amma shi wannan Allah ya upgrading ɗinsa, wannan shi kuma Allah ya aje shi inda yake so, ya ɗaga darajar wannan ya aje wannan inda yake so. To kowa ya je matsayar da Allah yake so ya tsaya. To sai wannan ya tashi ya kai wa wannan ziyara. Abu Maharazu ya kai wa Abu Muhammad ziyara. Wannan a cikin dudiya ake mana shi in muna karatun risala a Magoga. Wanda duk yayi karatu a Magoga ya san wannan bayanin. To da ya zo gidan baya nan, shi Abu Muhammad baya nan, ya zauna yana jira, yana nan yana wacin gidansa. Sai ya ga wata yarinya ta fito gurguwa. Ce, a wannan fa? Aka ce ai yan malam ce. Ya malam zai bar yarsa gurguwa? Wani irin abu ne wannan? Sai ce, ke tashi da izinin Allah. Yarinya ta dinga tsalle ta shiga gida da gudu. Ke wance, ke wance, ke la, wance ta samu lafiya, wance ta samu. Ya akai? Ta ce wani bako ne baba yayi, shine sai ya ce in tashi da izinin Allah, na tashi. To ya ce wa ina malam ne ya tafi ne? Aka ce ai malam yana fada. Fada? Wace batan basira ta kai malam fada? To akar makalla sai dai in ya zo aji. Lokacin sallah ya kusanto, sai ga wata baiwa Allah ta je tana shara, sai ce wannan fa? Sai aka ce ai baba malam ce. Ce duk ya rasa wacce zai sa sharan masallaci sai babarsa, duk ga hadimai nan da yawa. To sai aka dawo, da ya tunkaro, ka san ita fada idan kana zuwa fada dole sai ta nashe ka. A ai sai ta nashe ka. Ka dinga zuwa fada bata nashe ka ba, ai ba zai yiwu ba. Wallahi sai ta nashe, ko a menene, ko a shiga, ko a al'ada, ko a halaye, ko a me, sai ta taɓa ka. Malam ya taho, ana ku kauce nan, ku kauce nan, ya abin nan malam ga zaginsa a gaba. Ya ce wannan wane? Aka ce ai uban malam ne. Ya ce diyarsa wanda zai wa zagi sai wanda zai zagi sai ubansa. Kenan aka zo aka zauna aka gaisa, a Abu Mahar muna lafiya lafiya da lafiya, to madalla madalla madalla, yau ka zo? Ai na zo, to madalla, to madalla. Ya shiga gida ya ce to zan fito. Yana zuwa ya ga yarinya tana welcome, ya ce ke ya haka ne haka, ya kike tafiya? Ta ce a'a wallahi bakon nan ne da kai ya ce in tashi da ikon Allah. Ya ce to koma da yake da ikon Allah. Da koma inda take. To shikenan da ya gama ya fito za a gaggaisa. Suka gaggaisa, ya ce mamakin sha'aninka Abu Muhammad. Ya ce me ya faru Abu Maharza? Ya ce to ai na tambaye ka an ce kana fada, ina kai ina fada? Ya ce Allah sarki, ai wannan fada dole in je, saboda idan na je kwarjini na zai hana sarki ya yi zalunci, zai hana sarki ya yi zalunci, zai hana sarki a yi zalunci a gabansa. Ya ce eh gaskiya ne, kana da gaskiya. Ya ce to na ga wata tsohuwa tana sharar masallaci, aka ce baba ka ce? Ce eh baba ta ce. Manzo Allah ya ce mai sharan masallaci dan aljanna ne, to da uwar wani ta shiga aljanna gara uwata ta shiga. Ya ce to zagi daga kasa babanka yana zagi. Ya ce manzo Allah ya ce wanda yake wa malami zagi shi ma ba zai shiga wuta ba. Kai ina wannan ne hayaniyarka? To shi kenan mu je karatu, mu je karatu, mu je karatu. To shi kenan sai ya ga ana ta shiga da tulunan giya. Ya ce na ga wani abu kuma wani abu ma mamaki, giya ake ta shiga ana ta, ban san me ake, me ya haɗa ka da giya? Haba Abu Muhammad. Ya ce a'a ai tambaya ta za kai. Ya ce to ni Allah ya bani kuɗi, saboda haka nake sayan giyar da tsada, a zo a zuba ta a rijiya, masu sha su daina sha. Yanzu ba wanda zai sha giya sai wanda yake yan kaɗan, kullum rage shan giya ake saboda ta yi tsada duk na sai. To a nan Wato kaga idan gwamnati tana so a daina yin abu, to ya kamata ta matsa wajen abun. Kai, amma dai wato mu dai ci inna lillahi wa gafatu mal inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda abin da yasa za a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, idan ka fahimci rayuwar mu yau sai ka ce ci gaba ne ya zo wa duniya, duniya ba ta shirya ba, musamman dai mu musulmi. Ci gaban da ya ballo ya shigo duniya, to musulmi ba su shirya ba ya zo masu. Maganar ta fito? An fahimce ta? Ba fahimta ba? To yanzu wannan maganar da nake cewa yanzu Abu Muhammad a zamaninsa ya iya saye giyan garin da yake saboda ya hana a sha giya. To gaya man yanzu yadda za ka iya saye ƙwayar da ake da ita a daina shan ƙwaya. Eh? Yawwa, to ya za a yi alaisa ne? A'a, kai baka san dawan garin ba ne. Harka ce ta zama globalization, duniya ce a buɗe, iyakarka ƙasarka, eh? Ƙasarka kake da ita, kuma ƙasarka ɗin nan da kake da ita ba kowane tako kake da jami'an tsaro ba. Haka ne malam gali? Ci gaba ya zo wa ɗan adam, musamman mu musulmi ba mu shirya ba, saboda haka abin muke ta kame kame ya fi ƙarfinmu. Alai sani, ka yi bayani akan wannan, dan muna shi yasa ake bayanin saboda ita a baiwa gwamnati shawara. Kana da wani ƙarin bayani? To banda wannan ko ba za ka ji wannan shakiyancin, sai dai gwamnati ta ƙara ƙoƙari, sai dai ta ƙara ƙoƙari, amma ƙarfinsa ya yi ƙarfi da yawa. Allah ya mar maganinsa kawai kawai. Ba nan ba, ƙasar Turai ma abin yana kiɗi masu balantana nan. To ba dai wannan ake magana ba. Kaga ita giya ta sha bamban da me? Akan me muke magana dan baba? Me yasa na jawo giya na haɗa ta da wani abu? Wani abu ne na haɗa ta da giya?
Alade ne. Shi ne aka ce ana iya ci, za a sai da shi, ba haramun ne a ci shi kuma sannan a saida.
Haramun ne a saida, haramun ne a ci. Na ce saɓanin giya. Eh, to kwalwarka tana ja ɗan baba, ya yi daidai shine kuwa. حدثنا قتيبة، قتيبة ya zantar da mu. حدثنا ليس، ليس ya zantar da mu. An ibn Shihab, ya karbo daga Ibn Shihab. An Ibn al-Musayyib, ya karbo daga Ibn al-Musayyib, akhir al-mutaqaddimina, haka malamai suke faɗa a kansa. Shi mutaakhirina kai nake son ci, nace mutaqaddim, mutaakhirina. A sami Abu Hurairah, ya ji Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya kule yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce wallazi nafsi bi yadihi, na rantse da wanda raina yake ga kudurarsa. Shi bi yadihi, wato karatu yana buƙatar naƙalta. Idan ka ce za ka yi wa karatu, za ka yi wa hadisi ko Alƙur'ani karatun jarida, to dole ka fada daji. Eh, yanzu wannan biyadihi, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake ga kudurarsa, haka malamai suke faɗa. Amma me yasa ake Allah yake ba da misali da irin wannan gabar hannu? Biyadihi malakutu kulli shay'in, khalaqtu biyadai. Eh? Wannan Allah yana magana ne da ɗan adam hanyar ta koyarwa a tarbiyyatu turqut tadris, abin da take cewa idan zaka koyar da yara sai fa ka sauko daga matsayin babba, sai ka zama yaro yaro. Maganar ta fito? Sai ka zama yaro yaro kana za su fahimce ka. Kana zuwa in kana so yaran su saurare ka a aji, Yan aji ce na kowa ya ji ne, eh, ga ta nan, ga ta nan ku, sai kaga kowa ya kintsa. Ya fi ka ce za a buɗe Alkur'ani ka ce ga ta nan, ga ta nan ku, kowa shiru zai, wallahi ba wanda zai da wani ya tsokane shi ko ya wani abu. To sai ka sauko da hankalinka gwargwadon yadda yaran za su fahimce ka. In ta ɗauro, in kana son a fahimci wani karatun, sai ka yi rawa, ka yi tafi. An fahimta? To wannan hanya ce ta koyarwa. Allah yana ba da misali ne saboda wanda ake magana da shi ya fahimta. A yanzu ka ɗauki hannu, don Allah idan mutum zai yi kyauta, da ido zai ko da hanci ko da kai ko da baya ko da ƙafa? An taɓa jin an yi kyauta da ƙafa? Da me ake kyauta? Ka gani. Sannan kuma idan ana maganar wani aiki ne za a yi, sai ka ji an yi maganar hannu. Amma idan ana maganar ji, sai a ce ji. Amma kuma Allah bai taɓa magana yana da kunne ba, amma dai yana ji, yana ji. Ya ce yana da ƙafa, amma wannan ƙafa ita kuma saboda magana ce ta idan abu ya faru sai ka ce na sa ƙafa na take wannan maganar. Ba a faɗar haka? Na sa ƙafa na take wannan maganar, kada in sake jinta. To wannan Allah yana badawa ne saboda ya ba da misali. Yanzu misali ka ɗauki remote control. Mutum ana wacin, an taru a ɗaki, a falo ana kallo, amma remote control yana hannunsa. In za a canja tasha ba sai shi zai canja ba? Idan ana kallon tashar da ake so ma ya danna remote aka canja tasha, wa isa ya ce wani abu? Remote a hannunsa yake. To abin da Allah ke so a fahimta kenan, subhanallazi biyadihi malakutu kulli shay'in. Komai remote control ɗinsa yana hannun Allah. Simple a fahimci wannan. Shi yasa malamai ta aqida ta Maturidi da Ash'ari, in aka zo irin wannan biyadi sai su ce kudura. In kuma aka ce kudura, kai baka san kawai abu ne na imani. Iya yi shine kudura, iya yin Allah. Kana da shakku Allah ya iya yi? Shi ya san yadda zai yi, amma baka da shakkun Allah zai iya yi. A wallazi nafsi biyadi, na ya rantse da wanda raina yake ga kudurarsa, la yushikanna, kusa dab ake, la yushikanna sai ka ce dab ake, an yanzu la fikum Ibnu Maryam, Annabi Isa dan Maryam ya sauka a cikin ku. Annabi Isa wato yana cikin waɗanda ba su mutu ba, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Su kansu suna contemplating, anya kuwa really an kashe shi? Su kansu a tambayi su tarihin Nasara, ba a kashe shi ba. Ba ma qataluhu wa ma salabuhu, amma kamar sa ne aka ɗauka aka sa wani. Ina san kwanaki na kawo mana yadda abin yake ko? To a kusa ake ɗan Isa ɗan Maryam ya sauko maku yanzu, ya sauko hakaman a matsayin mai authority, ma'ana hakaman ya zamanto yana da wani matsayi wanda zai faɗa a ji, amma dai ba a matsayin annabi ba. Wanda zai faɗa a ji a cikin al'ummar annabi ai suna da yawa, malamai suna ciki, sarakai suna ciki na addini. Yawwa, to zai sauko a matsayin malami, wali, jagora mai kuma faɗa a ji. Zai zo nan gaba muƙusiɗan, zai zama mai adalci a cikin hukuncinsa. Fayuksiru saliba, cross da ake cewa zai zo diya kakkarya shi, wanda ake cewa ya ba da kansa domin ya ceci mutane, sai ya kakkarya wannan, ya nuna wannan ƙarya ne. Bayi dukkansu na Allah ne.
Rahama dukkanta ta Allah ce. Saboda haka ba wani wanda za a ce ya ba da kansa saboda ya ceci al'umma. Ai babu ceton al'umma da Allah yake wa al'umma irin aiko annabinsa. Shi ne babban ceto. In aka ji aka bi, an karɓi ceto. Amma a tabka abin da ake so a ce shi ainihin wato saboda ya ceci al'umma ya kashe kansa, wannan ba ta yi ba. Kenan saƙon da aka yi masa ba a yi a bari ba ne. Wa yaqtulul khanzira, abu na ɗaya da zai shine karya cross. Kaga karya cross zai zo ya tabbatar da abin da Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani, wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu. Saboda lokacin da ake yi wa Annabi Isa kitimirmira, Yahudawa ne kuma suke masa wannan kitimirmirar. Abin da yasa ya hana su rawar gaban hantsi, saboda suke ganin babu magani da za a yi nasa sai a kashe shi. Ya hana su rawan gaban hantsi. Kuma su masu mulki na Rome su kuma suna ganin maslahar su ce idan Annabi Isa baya interfering akan harkar mulkinsu. Yahuda sai suka haɗa kai da Yahudawa akan cimma muradinsu. Aka samu wani mutum aka biya shi ya dinga binciken yadda tsarin Annabi Isa yake. Annabi Isa har ya mutu bai take bai da kafa ɗaya ta filoti, kafa ɗaya bai da tsoro, kai taki ɗaya dai da na faɗa Annabi Isa bai da shi. Ba yadda riga sai ta jikinsa, ba yadda abinci sai na cikinsa. Saboda haka in ya kwana sauran wannan, sauran wannan gobe zai kwana, jibi sauran wannan. To sai wannan mutum yana bi, yana bi, yana bi, da aka ba shi kuɗin sai ya san yana waje kaza. Da ya je wajen mutanensa sauran da suke, shikenan ana gaisawa kawai mutumin nan sai bi Annabi Isa. To da Annabi Isa ya fita ya shiga wani ɗaki, kamar guri ne a ce akwai falo akwai ɗaki. To shikenan lokaci kaza sai ce da su su zo yana waje kaza. Aka biyo su suna waje, shi kuma ya shiga. Da ya shiga ya ga Annabi Isa. To Annabi Isa sai ya wuce ɗaki na gaba. Da ya shiga ɗaki na gaba ya ga Annabi Isa a ɗakin, sai Allah ya ɗaga Annabi Isa sama, sai aka ɗauki kamar Annabi Isa aka sa masa. Wa'annan mutane na waje sai suka shigo, yaya yaya yayi ga yo me yaya gashi gashi, kai ba ni bane, ba ni bane, ni ne wani mutumin ku ce, ya za ka ce wani kai ne haka kake da, haka kake da. To a nan kaga abinda hakika take tambayar kanta, shin idan mutumin su ne ina Annabi Isa? Idan Annabi Isa ne ina mutumin su? Abinda Alkur'ani ya faɗa shi ya warware gardama, walakin shubbiha lahum, kawai an ebi kamar wancan ne sai aka sa wannan munafikin. Annabi Isa aka yi sama da shi. Saboda haka a ƙarshe aka kamo wannan mutumin aka zo da shi kotu. Amma shi alƙalin da yake an taɓa tsayi da Annabi Isa a gabansa, yana kallon yanayinsa ya ce wannan ba yanayin Annabi Isa ba ne, ba haka kamarsa take ba. Saboda kowane mutum akwai yadda Allah ya yanayinsa, in mai fara'a ne, in mai murtuke fuska ne, in mai mine ne, in mai mine ne, da haka Allah ya mutane. Alƙalin ya ce wannan ba yanayin motsin Annabi Isa ba ne. Amma dai a ƙarshe haka aka rugungunta, aka je aka ɗaure shi, shi kenan a haka aka kashe shi. Aka ɗauka Annabi Isa aka yi wa, Allah ya ce ba Annabi Isa aka yi wa ba. To wannan magana zai dawo ya karya wannan cross ɗin da aka yi cewa alamarsa ne, zai kakkarya duk inda yake sai ya karya shi. Kaga ya zo ya tabbatar da abin da Alƙur'ani ya faɗa shi ne gaskiya. Wa yaqtul al-khinzir, kuma zai sa kawai al-khinzir a kashe shi. Wannan Wato za ka ce shi aka ba wannan damar, amma baya halitta musulmi a ce abin da ba a ce a kashe shi. Eh, za ka ci kare? Haka ba ka ci kare ba. To amma ai kare duk da yake dai yana da khasiya daban da ta ya sunansa alkhanzir, kare haramun ne a ci kare. To amma kare yana da khasiya, khasiyarsa kuwa zai iya karɓar karatu. Mukallabina da Allah yake faɗa, mukallabina, jawari mukallabina, yana cikin mukallabina waɗanda za su iya karɓar karatu. Shaho zai iya karɓar karatu, kare zai iya karɓar karatu. To waɗannan idan aka koya musu karatu suka iya, suka kashe dabba a iya ci. To amma ba halitta a sai da kare, ba halitta a ci kuɗin kare. To amma idan kare ya zamanto na farautar mutum ne ko na tsaransa ne aka kashe shi, sai an biya shi diya. Eh, ka yi training ɗin karanka yana tsare maka gida, sai wani ya zo ya kashe shi, to sai ya biya ka. Ko kuma an yi training ɗin kare akan kama koken ko ƙwaya, sai aka kashe wannan karen, to sai an biya, saboda an yi wahala a kansa, yana karɓar ilimi, ya karɓi ilimi. To Annabi Isa in ya zo kashe alkhanzir zai yi. Kaga wannan wani abu ne aka ba saboda me? Shi ma saboda ya ƙaryata Yahudawa da suka ce an halitta musu shi, da a halitta musu shi ba. To shi in ya zo kashe alkhanzir da zai saboda ya nuna cewa ƙarya suke yi, ba a halitta musu shi ba. Na me kake son ka ce kai ban Allah?
Mutanen da suke siyan karen Mutanen da suke siyo karen su sa shi a cikin gida su
Eh? Mutanen da suke mai Alaji Hassan?
Sa shi a gida su yi training ɗinsa.
A'a, ai shi ne bayani, ai na yi bayani. Shi kare a wajen musulunci, idan kawai san da bature yake wa kare kake wa kare, to manzon Allah ya ce kullum ana gutsurar wani yanki na ladaka ana bata shi. Kawai kana losing ɗin wani part na ladaka. In dai yadda bature yake son kare ha kake son kare. Shi musulunci addini ne mai daraja, mai manufa. Duk abin da za ka yi, mai manufa ta a cikin wannan abu? Misali, shari'a ta yadda ka riƙe kare saboda kiwo. Ana training ɗin kare saboda kiwo, ya je ya kai dabbobi daji ya dawo da su, ana wannan. Ya halitta ka riƙe kare saboda noma, ya halitta ka riƙe kare saboda tsaro, ya halitta ka riƙe kare saboda security, ya halitta ka riƙe kare saboda farauta. To wa'annan duka idan aka taɓa maka karanka, to lalle a biya ka diya. Amma kawai kare a banza a wofi a gari ba na kowa ba, dan an kashe shi an kashe banza.
Kuma an riƙe shi ba da wannan manufar ba, to ana cikin laifi.
Eh?
Idan an riƙe shi ba da wannan manufar da aka faɗa ba, ba daidai ba ne.
To ba haramun ne ai haramun ne. Saboda me haramun ne? Kullum ana iba kiraɗi daga ladan mutum. Wannan shine.
Akar makallau.
Na'am.
Ko kuma karen in aka kashe wa mutum aka biya shi diya, shi kuɗin kare zai je ya sayo irinsa, ko kuma kare in ya taɓa kuɗin ya ci wani abu da kuɗin ya ci halal ko ya
A'a, ai abin da ake magana, idan kana da kare yana kuna farauta da shi, dole za ka rinka ba shi abinci, ai dole za ka ba shi gurin kwana, dole za ka rinka koya masa. Wannan an halitta maka. Saboda haka in aka kashe shi ya halitta a baka kuɗin wannan, ya rage maka wani karen kake so ko kuma wani abu za ka yi da kuɗin. A'a, A'a, wannan baya halitta mutum ya riki sana'ar kiwon kare ya sayar, wannan baya halitta. Tun da kare ba zai kare ba, yawwa, kare ba zai kare ba, ba a taɓa cewa inda kare yake a kashe shi ba, musulunci bai ci wannan ba, amma Allah bai sa masa albarka ba, ba zai kare ba amma bai da albarka. Haka Shehu Ibrahim ya ce, ya ce albarka tana da alama. Ya ce kaga kare, kariya sai ta haifi 'ya'ya kaza kuma su rayu, amma ba za ka taɓa zuwa duniya ka ga karken karnuka ba. Amma saniya sau ɗaya take haihuwa, amma duk garin da za ka je sai ka ga garken shanu, kuma kullum sai an yanka shanu. To tun da Allah ya sa musu albarka ba za su ƙare ba. Yawwa. Sai mene ne? Wa yaqtulul khanzira, zai kashe alhanzir. To yanzu kaga mu ba za mu je ba yanzu, ka je ka samu alhanzir din mutane ka kakkashe, wannan ba halitta, ba halitta. Ka bar su da kayan su, kai dai an hana haka ci, su kuma ka bar su ci za su yi me za su yi, su suka sani. Amma Annabi Isa saboda an yi masa ƙarya ne, to Allah ya ba shi dama da zai ƙaryata ƙaryar maƙaryata, shi yasa zai kakkashe alhanzir ɗin. Wa yafidal malu, kuma dab ake da kuɗi su yi ambaliya. In ka ji ana cewa faida, faida ambaliya shine faida. Yawwa, akwai wanda ya taɓa tambaya ta wai menene faida? To faida ambaliya shine faida. Abin da yasa shi Shehu Tijani yake da faida, wannan faida da Allah ya bashi ambaliya, in kai comparing ka auna tsakanin irin yadda waliyai da suke tarbiyyar rayuka na mutane, ka auna da kuma irin yadda abin da zai zo na faiza ɗin nan, to sai ka ce wannan ya fi ƙarfin ma tarbiyya ko koyarwa, a'a ambaliya ne na ilimin za a turo. Shehu Tijani ba shi aka ba wannan ba, a'a ya ce dai ta'ati faidatun ala ashabi wannan fi ghayati ma yakununa min adh-dhiqi wa shiddati yadkhulu an-nasu fi tariqina afwajan afwajan. Yace Allah zai kawo wani ambaliya a cikin sahabbai na, Allah zai sa wannan ambaliyar a hannunsa. Alamata za a shiga ɗariƙa abun na fitar hankali, jama'a jama'a, maimakon yanzu sai mutum biyu mutum ɗaya, a'a shi in ya zo jama'a jama'a za su rinka shiga ɗariƙa. To kaga zamanin Shehu ne. Dukkan waliyi ba za ka samu wannan sanin Allah ba sai ka abuci shaikhi, kamar yadda ɗan Rushd yake cewa yaqihi fi tariqihi alamarsa da ka gan shi Allah za ka tuna. Gansuwa, yadda, amincewa, gani na tabbas na ƙuru-ƙuru, ainul yaƙini da haƙƙul yaƙini, cewa Allah ɗaya ne, wato ɗayanta ɗayantakar Allah shine faiza. Ɗayanta ɗayantakar Allah, Allah ɗaya ne, ba ya da abokin tarayya, wannan shine faiza. To wannan in ba an yi ka samu wanda zai kama hannunka ba, ya yi tarbiyyarka ba, sai dai ka karanta nassin amma ba za ka san ma'anarsa ba. To wannan shine ma'anar faiza. Amin amin.
To kusa ake, wato wai fidan malu, kuɗi za su yi ambaliya. A'a, in ka ji an ce am a me na tsallake? A waya ba aljaziyata ya yi daidai. Waya katulal khinzira, an yi wannan aiko. Waya ba aljiziyata, to zai sa jizya, ma'ana zai sa jizya akan, wato ma'ana zai ɗauke jizya da ake ɗorawa. Wato abin da ake nufi wayar fa'ul jiziyata, wayar ba'al jiziyata, a tsari na musulunci, idan musulmi suna mallakar guri, gari ko ƙasa, to suna da dama su zagaya a ƙasar su kai tallar musulunci. Idan suka kai tallar musulunci, a karɓa ko kuma a ƙiya. Idan mutane suka ce a mu ba za mu karɓa ba, kamar mutanen yadda annabi da mutanen Tabuka da Haibara da Banu Qainuqa, ai kaga suna zaune ne, an yadda su zauna, amma za su rinka biyan jizya. Maganar ta fito? Za su rinka biyan jizya saboda me? Abinda yake suke amfana da shi na daular musulunci. Don Annabi Isa zo zai soke, ya ce kawai musulunci, wanda bai musulunci ba kuma da mu da shi ne. An fahimta? Yawwa, ya fito dan baba? Yawwa. Waya ba aljizyata, ya ce yarfa'uha ya hamilu al-yahudu wan nasara ala al-islam. Ya fito? Yayi karatun yayi daidai? To wala yaqbalu minhum ghayrahu, ba maganar a ce ka biya jizya wani kafirin amana, an soke. Annabi Isa ne zai soke. Amma mu yanzu musulmi, kafiri zai biya jizya, ya yi tabauta gunkinsa, ya yi ta tambelansa. Ba wai halitta masa wannan abin ne aka yi ba, a'a, saboda hankali da basira ta musulunci, ko ba komai idan ana zaune tare da shi, ya san ana gaba da shi, an samu wani aminci na kitimirmira a tare da shi. Na ɗaya kenan. Na biyu, ba za a haramta masa ruwa da fitila da tsaro da sauran abubuwa wanda gwamnati ne take da su ba. To wannan shine contribution ɗinsa, ya sha ya biya. Yawwa, babun shi kenan, sai an gama da wannan. Wai fidal malu shi ne ko kuma kuɗi zai yi ambaliya. To ban sani ba ko Allah zai sa a gode lokacin ko kuma ba za a gode ba, Allahu alam. Amma dai yanzu ma Allah ai yana iyayensa, Allah na tuba.
Sai dai ai an ga alama.
Eh?
Daga sanda aka wannan magana zuwa yanzu ai an ga alama zai yi ambaliya.
A ai ba zo ba, Alhaji Umaru, ai ba zo ba, ba zo ba.
A ta ne alama.
To ai shi idan ambaliya za ta zo, wallahi sai dai ka ji gidaje yana faɗuwa. Ba haka take ba? Ambaliya akwai wata alamar ta? Sai dai masu ilimi ne za su ce to lalle bana za a yi ambaliya, saboda haka a gyara kwata, a yi waye, a yi waye. Amma daren da za a yi ruwa, kai gaya ma za a yi ba ambaliya, ai masifa ce, Alhaji Umaru. Ni abin da nake magana, ai kai abin da kake faɗa, ni abin da nake faɗa, magana ce da Annabi ya taɓa yin ta lokacin da Abu Darda'i ya dawo daga Bahrain, ya zo da kuɗi na fitar hankali, na fitar hankali fa Abu Darda'i ya zo da su. Sahabbai suka samu labari Abu Darda'i ya zo, kuma ya zo da kuɗi na fitar hankali. Masallacin Annabi da asuba ya cika ba masaka tsinke. Eh, Manzo Allah da aka sallama sallah ya waiga ya ga masallacinsa ba masaka tsinke da asuba. Yayi murmushi ya ce kun ji labarin Abu Darda ya zo? Suka ce annabi ai mun ji, wallahi mun ji labari. Ya ce to kowa ya burin abin da yake so ya samu zai samu. Kuma ya ce wallazi nafsi biyadihi mal faqr akhsha alaikum inna ma akhsha alaikum an tubsata alaikum ad-dunya fatunafisuha kama tanafasuha fatulhikum kama alhatkum. Yace na rantse da Allah ba talauci nake ji muku ba al'ummata, Allah ya ɗauke wa al'ummata talauci. Abinda nake gudu a turo maku kuɗi ku shagalta da tara kuɗin da kula da kuɗin kamar yadda waɗanda suka gabace ku aka turo masu suka shagalta da tara su da kula da su har suka halaka. Abinda nake maku tsoro kenan, amma ba talauci ba. Na sha tuna mana cewa a yau duk rukunin da Allah ya aje na mutane ban cire ba, na unguwa ne, na local government ne, na jiha ne, na ƙasa ne, na yankin duniya ne, Allah ya aje mutane uku. Ya aje masu kuɗin da za su yayyafa wa wutar talaucin wajen ruwan sanyi sai dai in sun kiya. Ba haka ba ne? Ka tuna yanzu har ka tuno da masu kuɗin unguwarku, ba za su iya yayyafa wa wutar talaucin wajen ruwan sanyi ba, amma sai sun ga dama, sai sun ga dama. To wannan waye fidul malu, kuɗi zai ambaliya. Ba za ka ji abin da yasa zai ambaliyar ma'anarta, hatta la yaqbaluhu ahadun, har ba wanda za ka kai wa kuɗi ya karɓa. Yanzu haka ne? To ai shi ake wannan abin da zai zo hankali ba zai taɓa gane shi ba sai ya zo. Ka zo da kuɗi masu yawa, kai sallama da mutum ka ce kuɗi ne na kawo maka, ya ce kai wallahi da dai ɗazun ne ka zo wallahi, amma yanzu ban san inda zan sa su ba. Ɗan adam ne zai faɗi wannan. Eh, kuɗin fa ɗan adam ne zai faɗi wannan, kuma gashi annabi ne ya faɗa. Da ɗazun ne ka zo wallahi da na karɓa, amma yanzu in na karɓa ban san inda zan aje su ba. Ya ai ba wannan ba malam, da mutanen da idan malami ka ɓata masa rai sai ce wani abin da ya yi man ya Ubangiji na Allah, Allah ka haɗa shi da kuɗi masu yawa. Da addu'a malamai kenan wallahi, ka ɓata masa rai na ƙarshe kenan, Allah ya haɗa wani da kuɗi masu yawa, wannan abu da ya yi man shi ne ƙarshen ka ɓata wa malami rai. Saboda me? Saboda an san rigimar da ke cikin su, an san rigimar da ke cikin kuɗi, sai wanda ya mallake su ya san me suke ciki. Mu je karatu malam. Hatta ya fi malu, sai kuɗi ya yi ambaliya. A nan wato akwai wani misali da nakan bayar cewa da za a yi ruwan kuɗi wallahi wani ba zai samu ba. To ayin aka yi ruwa kowa ba kowa yake ɗaki ba, sai wanda ya ji alamar abin da yake so zai fito. In kana so ka tara ruwa shine ana ruwan zaka fito ka tara a indararo a nan, ka sa duro a nan, ka sa wannan a nan, ba kai ne za ka samu ruwan ba. Amma mutumin da ya ji ruwa ya sake lullubewa, ina zai san me aka yi? To kaga ashe in da Allah zai ruwan kuɗi wallahi wani yana nan da talaucinsa. To amma ambaliya ita in ta zo duk inda sai ka shiga. Yanzu ina so Alhaji Hassan, ku ne kuke da shekaru da yawa, shekara yanzu 50 da ta wuce 60, dan Allah almajirin Shehu Ibrahim a nan Kano wace irin wahala ce bai sha ba? Shekara 60 da ta wuce kawai ɗan ƙabalu Haka ake cewa. To mai wannan kabalin fa shine Allah ya sa wannan faidar a tare da shi. To yanzu da yake faida ce, ambaliya ce, wani gida ne bata shiga ba? Wannan shine faida. Gidan da aka shirya da inda ba aka shirya ba, kawai sai a gani ta shiga. Ai faidar ba wai faidar irin wannan abin da samari yanzu shakiyai suke yi ba, na a tara gashi, a murɗa gashi, a ba a wanka, ba a wanki, a rinka cakuɗa da mata, ana shan giya, ana waye, shine faiza. Waye ce wannan ne faiza? Waye ce wannan ne faiza? Ambaliya ta ɗayanta Allah ita ake nufi faiza. Ina ne bata shiga ba? To haka kuɗi za su zama nan gaba. Eh, ni kawai abin da na faɗa ɗazun zan maimaita. Ban sani ba Allah zai sa mutane su gode masa a hakan ko kuma ana nan a gidan jiya. Domin ka san manzo Allah ya gaya mana wata magana ta ɗan adam da kuɗi, yake cewa law kana li ibni adama wadiyan min zahabin labtaga saniyan, walau kana lahu saniyan labtaga salisan, walau kana lahu saniyan labtaga salisan, lam yamla afahu illa turab. Dan adam da za a samu suto masallaci kamar wannan ko wanda ya fi wannan girma, a cika shi makil dankare tantsam makil da dalar Amerika. A ce wani ka ce na, a ce wannan dala duk taka ce, dalar Amerikan da ke cike da gurin nan. Da ya yi calculation sai ce kai, ai kaga wallahi da dai a ce sto biyu ne. Eh, me ka cewa ne? Ce a wallahi to ai calculation ne, yanzu idan na sai jirgin sama na shiga guda 150, 350, na sai mota wacce take kira ƙarshe guda kaza ne, kaza ne, kaza ne, kaza ne, kaza, to ai kaga dai wannan da dai a ce sto biyu ne. In aka ce to an ƙara maka da wani sto, in yayi calculation sai ce to ai kaga da dai uku ne. Manzo Allah ce da za a ƙara masa ba abin da zai cika bakin ɗan adam sai ƙasa. To ban sani ba a wannan lokacin in Allah ya kai mutane za su gode wa Allah ko kuma ana nan a gidan jiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.